Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Burkina Faso ta dakatar da shirin yaƙi da zazzaɓin cizon sauro na gidauniyar Bill Gates. Gwamnatin sojin ta Burkina Faso ta dakatar da shirin sauyawa sauro ƙwayar halitta ƙarƙashin wani shirin da gidauniyar Bill Gates ke ɗaukar nauyi, wanda aka ce baya ɗauke da cutar malaria, da sunan yaƙi da cutar haɗi da sauran cututtuka da ake kamuwa da su a hanyar cizon ƙwari a nahiyar Afirka. Gidauniyar Bill Gates ita ce ƙungiya mai zaman kanta ta baya-bayan nan da ta fuskanci matsin lamba daga gwamnatin sojin Burkina Faso, wadda sanarwar gwamnati ta bayar da umarnin dakatar da ayyukanta nan take. A watannin Yuni da Yuli, gwamnati ta soke lasisin aikin wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasa da ƙasa har guda 21. Shirin kawar da cutar na tafiya ne ƙarƙashin gamayyar ƙungiyoyi masu bincike sama da 150 daga ƙasashen Afirka da ƙasashen Yamma, wanda ya fitar da nau'in wasu sauro da aka canza wa ƙwayoyin halitta a ƙoƙarin da ake na kawar da cutar zazzaɓin cizon sauro da aka ce tana kashe mutum sama da 500,000 a duk shekara a faɗin Afirka. A shekarar 2019 aka saki kashin farko na dangogin sauron a Burkina Faso, inda kashi na biyu aka sako shi a wannan watan. Sai dai ƙungiyoyin fararen hula sun soki wannan shirin, wanda suka ce yana ɗauke da wani sabon abu da ba su aminta da shi ba, domin kuwa sauran da ake ganin yana haifar da cutar malaria da sauran ƙwarin da ke haifar da cututtuka ga ɗan adam, shakka babu akwai amfaninsu a jikin ɗan adam. Burkina Faso mai yawan jama'a kusan miliyan 24 na cikin ƙasashe 10 da suka fi fama da cutar malaria, inda sama da mutum miliyan 8 daga cikin al'ummarta ke fama da cutar, yayin da sama da 16,146 suka mutu a shekarar 2023. Ƙasar dai ta shafe kusan shekaru 3 tana ƙarƙashin ikon gwamnatin soja ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore, wanda ya ƙwace mulki bayan juyin mulki da aka yi a watan Satumbar shekara ta 2022.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.